Da'awar jama'a ba wata aba ce, ilmomin da Annabi ya bawa sahabbai ne. To ba za ka taɓa iya su kawai don ka tara littafi ba. Kuma a wannan ƙasar tamu Najeriya muna da ƙarancin masananta. Da haka sai ka shiga duniyar ilimi, ƙasashen Masar da Suriya da ƙasashen Hijaz, wato Saudiya ta yanzu, ka je wurin malaman da suka iya ta, ka je ka koyo. Amma kawai da mujarradin ka samu littafi sai kai ma ka ce kai ma salafi ne. Waye koya maka salafiyancin? Methodology ne, ka iya shi? Baka iya ba. So ku kiyaye, don ka iya physics da chemistry da biology ba kawai zai mai da kai likita ba, sai ka je an koya maka likitanci. Amma fa likitancin duk inda zai kai ya komo a tsakankanin waɗannan ilmomin ne. Amma iya waɗannan ilmomin bai mai da kai medical doctor ba, sai ka je an koya maka yaya ake aikin likitancin a ƙarƙashin waɗannan ilmomin. To haka iya ƙur'aninka da hadisi bai mai da kai salafi ba, sai ka je an koya maka. A wannan munasabar ce jama'a zan karanto mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda Annabi yake cewa: yahmilu hadha ilma min kulli khalafin uduluhu. Wannan ilimi da Annabi ya kawo a kowane zamani, to adilai su ne za su je su koyi wannan ilimi a hannun waɗanda suka gabace su. Ma'ana kai ka je ka koya, shi ma wanda za ka koya a wurin shi, shi ma ya koya ne. Kai ma kuma ka je ka koyar, su ma waɗanda ka koyarwa su je su koyar. Kenan wannan ilimi da Annabi ya bar wa al'umma ana zuwa ana koyan shi ne a wurin mutane. Don haka da riwaya ilimin yake tafiya. Kai ka koya, a koya a wurinka, kai ma su je su koyar. Haka shi yasa za ku ji kullum muna karanta Sahihu Muslim ko Sahihu Bukhari, ya ce akhbarana Qutayba qala akhbarani kaza qala akhbarani fulanun qala akhbarani wani ya gaya mu, wani ya gaya mu, wani ya gaya mu. A yanzu ku a cikin wannan rudanin da aka saka matasa a kai, kowa zuwa yake ya ɗauki littafi ya karanta. Waye ya koya maka littafin Riyadus Salihin? Littafin Bulughul Maram waye koya maka? Littafin Al-Muharrar, littafin Umdatul Ahkam, Al-Aqidatu Tahawiyya waye koya maka? Waye koya maka Sahihul Bukhari? Waye koya maka Muslim? Ba wanda ya koya maka, kai ka ɗauka kake yi. Dole a samu shirɓaguwa. Amma in ya zama riwaya ne, ka je ka koya ne a wurin waɗanda suka iya, su ma sun je sun koya a wurin waɗanda haka, ba za a taɓa samun irin wannan ta'addancin da ake faruwa a ƙasar nan ba. Jama'a mun fahimta? Amma yanzu saboda kana son ka zama medical doctor, kai kuma yanzu kana ganin ba zai yi ka tafi jami'a ba, ba zai yi, shikenan sai ka je ka samu physics, chemistry, biology, ka gama secondary, sai ka samu wani shago a gidanka kawai ka gyara, ka ɗinka fararen kaya. Shikenan ka zama me? Ka zama doctor. Shikenan sai ka fara operation. Shikenan abin da yanzu waɗannan matasan suke muku operation kenan. Ya je ya iya karatun Qur'ani, ya iya Riyadu Salihin, ya iya kaza, shikenan sai ce shikenan ya zama malami, sai fara isdarin fatoyi, manya-manyan maganganu waɗanda malaman Muhajirai da Ansarawa in ka aje su, in aka ce su tattauna wannan matsalar, sai sun jinjina mata. Shi sai ka ji shi fit ya yi fatawa a kai. Saboda me? Saboda ba adili ba ne, bai je ya karɓo ilimi a wurin malamai ba, bai san yadda malamai suke ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan hadisi, kaji abin da ya ce: wannan ilimi na sunna, to a kowane zamani za a samu waɗanda za su zo bayan malaman zamanin, za zama adilai ne, za su karɓa a wurin malaman zamaninsu. Yanfuna anhu tahrifal ghalin. Sannan in suka koyi ilimin, za su rinka ture duk wata karkacewa ta masu zaƙewa. Kaji daga cikin lazumin ilimin da Annabi ya zo da shi, idan aka samu wasu sun zaƙe, to sai ka zo ka yi musu raddi, sai ka ture, domin in suka zo ayoyin suke ɗibowa, hadisan suke ɗibowa na Annabi, zo su kawo ruɗani a ciki. To sai ka ainihin yi ƙoƙarin ture wannan irin karkata da suka kawo. Wantihalal mubtilina, sannan kuma da duk wata ɓarna da maɓarnata suka tsago ta suka biyo da ita ta cikin aya ko cikin hadisi. Shine duk wani maɓarnaci sai jawo wata aya ko jawo wani hadisi, sai zo sai fassara fassarar shi, amma sai ce aya abin da ta ce kenan. Ko kun fahimta jama'a? To in ka iya wannan ilimin na Annabi, sai ka yi wannan aikin. Sannan wa ta'awilal jahilina, da kuma ta'awilin jahilai. Wannan hadisi jama'a sahihin hadisi ne daga cikin sahabbai Abu Huraira da Abdullahi dan Mas'ud da ainihin wato Sayyidina Ali da makamantansu su suka ainihin wato ruwaito wannan hadisi. Wannan ainihin hadisi al-Imamu Ibnu Adi ya ruwaito shi, haka nan malamai ainihin masu yawa sun ruwaito wannan hadisi. Ka samu wannan littafi ainihin ka karanta shi, Irshadul Fuhul ila Tahririn Nuqul fi Tashih Hadith al-Udul, Riwayatan wa Dirasa wa Ri'aya. Gashi gaba ɗayan sharhi ne da takhrijin wannan hadisi. Aka samu dattijan malami a Sheikh Abu Usama Salim Ibn Idin al-Hilali ya rubuta shi. A ƙarƙashin haka kenan me nake cewa? Yanzu littafin Risala da Askari da Muktasar a ƙasan nan ba riwayarsa ake ba, ba zuwa kake zaure wani ya koya maka ba? To me yasa ku ahli sunna ku sai ku je ku sai ku ɗauki Riyadus Salihin sai ka je kafin? Don haka waɗannan littattafan na fiqhu, kun ga waɗannan mutanen da suke kiran kansu 'yan Ƙur'ani da hadisi, kun ga suna ganganci a kansu? Ba sa yi. Saboda mai? Ko ka ɗauki Askari ko ka ɗauki Muktasar, ba za ka iya fassara shi ba sai ka je an koya maka. Amma Riyadus Salihin da ka ɗauka, inda ka gane larabcin ka fassara, inda baka gane ba kuma ka ƙarasa da ashar, cike nan lokaci da ya marmaza ya cike. Kai dai ka faɗa asalin abin da kake so, amma sai ka ce a Riyadu Salihin ne yake. Saboda haka jama'a, gaskiyar lamari mu dai kun ji irin da'awar mu. To amma.